Assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Wannan tasha ta ce wacce ta shahara wajen zakulo muku labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka ma wajen masana'antar Kannywood, labaran fina-finan Hausa da kuma labaran abin al'ajabi da ban dariya, wani lokacin ma dai har da ban tausayi. Sai ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu sake samun damar sanar da ku idan mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Babban magana yau kuma labarin namu ya zo ne a dangane da gwamna Ganduje, yayin da yake wata magana mai harshen damu yake yi wa 'yan Najeriya, yayin da yake musu nuni a bisa abin da ya dace da su game da zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sai ku biyo mu domin jin me ya bayyana. Gwamnan Kanawa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi magana game da zaɓen shekarar 2023. Ga dai irin abin da yake cewa: Mu 'yan Arewa ba mu da wani zaɓi da ya wuce mu tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya ɗare mulkin Najeriya a shekarar 2023, in ji gwamnan na Kano Ganduje. Ya kuma ƙara da cewa lallai fa idan muka daure muka zaɓi Dr. Ahmad Bola Tinubu, babu shakka za mu samu abinci da jarmiya da kuma sauran abubuwa na more rayuwa. Duk wani abu da ya gagare mu da kuma irin yunwar da take addaba mu, musamman mu 'yan Arewa da kuma 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Insha Allahu Ahmad Bola Tinubu zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya kare wannan ɓaraka. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kanawa, ya ƙara da cewa idan har muna so mu tabbatarwa da Tinubu cewa lalle mu masoyansa ne, to lalle fa a shekarar 2023 mu daure mu bashi ruwan ƙuri'unmu. Ta nan ne kaɗai za mu nuna mai halacci, mu kuma nuna mai da cewa mu lalle cikakkun 'yan halak ne. Wato yana magana ne da yawun 'yan Arewa ga baki ɗaya, ba wai yana magana ne da yawun 'yan Kano kaɗai ba. Hakikanin gaskiya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana matuƙar son 'yan Arewa mu ba Tinubu ruwan ƙuri'unmu. Sai dai kuma ba mu tabbatar da cewa kowa ra'ayinsa ya karkata a nan wajen ba. Yayin da muke ganin cewa wannan gwamnati da muke ciki ta ba mu baƙar wuya, mu talakawan arewan Najeriya da ma kuma talakan Najeriya gabaki ɗaya. Sai dai kuma ba mu tabbatar da cewa su talakawan ba sa yin Tinubun ba, dangane da cewa suna hangen wanda zai masa adalci ne. Ba mu san ko za su zaɓi Tinubun a matsayin shugaban ƙasa na shekarar 2023 ba, ma'ana dai za su amshi furucin ko kuma lafazin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yi a dangane da cewa in muna so mu nuna halarcinmu ga shi Dr. Ahmad Bola Tinubun, lalle to mu daure mu bashi ruwan ƙuri'unmu. To ba mu san cewa ko talakan Najeriya zai daure ya ba Ahmad Bola Tinubun ƙuri'un ba, kamar yadda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya roƙa a gare mu. To, za mu mai alfarma ne ko ba za mu mai ba? Wannan ya rage naku masu sauraron mu na yau da kullum. Muna jiran ra'ayoyinku da kuma amsoshinku. Sai ku ci gaba da yi mana comment da liking. Ta nan ne kadai za mu gane cewa kuna fuskantar abin da muke nufi kuma kuna jin daɗi da wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a kodayaushe. MDTV Hausa ta masoyanta ce, MDTV Hausa ta masu sauraron ayyukanta ne na yau da kullum. MDTV Hausa, muna godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum, muna jiran ra'ayoyinku.